أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا لله الدين الخالص، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، سبحانه، هو الله الواحد القهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran na 13 ga watan Ramadan, hijiran shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ya yi daidai da 12, wanda ya daidai da 2 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2026. Mun kwana a cikin wannan sura ta Suratul Zumari, wanda farko farkon wannan aya da abin da ta buɗe da shi da abin da ta fara da shi, sai muka kwana a daidai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ala lillahi dinul khalis. Mun fassara wannan aya jiya cewa na'am, a saurara, ala harafi ne na intibahi, a saurara shine ma'ana. Allah Tabaraka wa ta'ala na fisgar hankula a lokacin da zai yi wani jawabi, sai ce ala lillahi dinul khalis, watan addini wanda yake tsarkakakke, ibada tsarkakakka, da'a tsarkakakka, wadda aka yi ta tsarkaka gabarin gurbata, cuɗanya ta da wani abu na shirka ko riya. To wannan addini, wannan ibada, wannan da'a, lillahi, ita ce ta Allah. Aka ce ita ce Allah ke karɓa. Allah Tabaraka wa ta'ala macancancin a tsarkake bauta ne gare shi. Duk shine ma'anar lillahi, lillahi dinul khalis. Wallazina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Duk an fassara ta jiya cewa waɗanda suka riki wasu ababen bauta ba Allah ba, gumaka, dodanni, to dukkansu gabaki ɗaya abin da suke faɗi, ma na'buduhum. Wannan shubha ce da suka kawo, wai ba komai yasa suke bauta ma gumaka ba, ba komai yasa suke bauta ma dodanni ba, sai don su kusanta su zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan sun yi kuskure. Ba a bauta ma wani don ya sada zuwa ga Allah. Allah kaɗai ake bauta mawa. Shi wani wanda ba Allah ba, duk abin da zai maka, ya riƙa hannunka ya sada ka da Allah. Shi kaɗai zai maka, ya riƙa hannunka ya koyar da kai yadda za ka bauta ma Allah, ya riƙa hannunka ya sanar da kai Allah. Domin haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wattabi sabila man anaba ilayya. Ku yi riƙo, ku bi tafarkin wanda ya kama hanyar dawowa zuwa gare ni. Wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar, kuma shi ya yarda da shi. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Tafarkin annabawa da siddiqai da shuhada da salihai, to wannan shine. Amma bauta ma wani Allah ya sadar da kai zuwa ga Allah, wannan ba addini ba ne ko kaɗan, nau'i ne na kafirci. Da haka suka ce ba komai yasa suke bauta ma gumaka ba sai dan su sadar da su da Allah. Kuma mun ji tun jiya wannan bayani cewa wasu ƙabilu daga Larabawa idan an tambaye su, ya halicci sama? Wa halicci sama? Allah. Wa halicci ƙasa? Allah. Wa halicce ku? Allah. Duk abin da aka tambaye su sai su ce Allah. Aka ce, to wannan bauta ta ku ita ko me huskarta? An tambaye ku kun ce Allah, amma ba ku bauta mishi. Sai suka ce, ai ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. To wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai sun yi kuskure. Inna Allah, dahir Ubangiji, yahkumu bainahum, zai yi hukunci tsakaninsu, mai hukunci ne tsakaninsu. Yahkumu bainahum fima kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka zamo suna saɓani a ciki. Anan wa'idi ne, narko ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Masu bauta ma wani Allah, suna bauta ma dodanni, suna bauta ma gumaka, cewa wai ba komai sa suke bauta musu ba don su kusanta su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala zulfa, kusanci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa musu tanadin da yi musu na azaba, cewa inna Allah yahkumu bainahum, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala mai hukunci ne bainahum, tsakaninsu. To bainahum ɗin nan, lamirin nan yana koma ma wane? Wasu suka ce a yana koma ma waɗannan da allazina takhazu awliya, waɗanda suka riƙi watan wasu ababen bauta min dunihi, ba Allah ba. To su ne Allah ke cewa zai yi hukunci tsakanin su ranar tashi alkiyama, su san cewa sun bauta ma abin banza, sun bar Allah mahalicci, wanda su da kansu suna ikirarin shi ya halicci kaza, shi ya halicci kaza, amma wajen bauta sun bar shi, wajen kadaita shi a bauta sun bar shi. To shine Allah ta'ala ya ce yahkumu, mai yin hukunci ne bainahum, tsakanin su a cikin abin da suka zamo suna sassabawa. Shi ma abin da suka zamo suna sassabawa sai da aka ce kamar yaya, aka ce muradi akan ma hum fi yakhtalifun, ay ikhtilafu tara'iqihim fi ibadati al-asnam, watan sassabawar hanyoyinsu cikin bauta ma gumaka, nau'o'ansu, wasu su bauta wa Lata, wasu Uzza, wasu Manata, wasu U'al, wasu Hubal, wasu gunkin nasu sassaƙa shi suka yi, wani na dutse ne, kai gashi nan dai daban-daban, wasu ma su bauta wa mala'iku, wasu bauta ma aljanu, ala ikhtilafil mushrikin fi bilad al-arab, a bisa sabanin mushrikai a garuruwan Larabawa a wancan lokaci. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai yi hukunci a tsakaninsu cikin abin da suka zama suna sassaɓawa. Shi hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu bayani cewa akan bata suke gaba kiɗiyar tashi alƙiyama. Sai ya haɗa su gaba ɗaya ya ce ai akan bata suka rayu, kuma akan bata suka mutu, kuma akan bata suka je lahira. Don haka watan Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu bayanin batan da suke ciki. Aka ce laisa ma'anar hukum, ba ma'anar hukunci bainahum ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rarrabe tsakanin wasu kamar da ake hukunci an je gaba alƙali.
Kasan za a samu mai gaskiya da mara gaskiya. To sai a ce an yi hukunci tsakanin mai gaskiya da mara gaskiya. Wasu daga malaman tafsiri suka ce ba shi ake nufi a nan ba, saɓani ne. Wasu suka ce a'a, shi ake nufi. Yanzu nan umumi ne, ita ayar umumi ce, sai ka fito da ita daga siyakin da take ciki sai ta gwadi umumi. Allah Tabaraka wa ta'ala mai hukunci ne bainahum, tsakaninsu, ai tsakanin waɗanda suka bauta ma wani Allah da waɗancan da muka wuto, waɗanda suka yi ikhlasi, suka tsarkake bauta ga Allah. To a ran Allah zai tantance ran tashar kiyama tsakanin waɗanda suka kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suka bauta mashi, da kuma waɗanda watan suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala shirka, suka bauta ma wani Allah. To nan kan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci a tsakaninsu. Masu gaskiya su ne waɗanda suka ɗayanta Allah, suka yi ikhlasi, suka yi tauhidi, suka bi Allah. To abin da a hukuncinsu a wajen Allah shine aljanna da rahma. Allah ya sa da mu. Su kuma kafirai, mushrikai, batattu, hukuncinsu a wajen Allah subhanahu wataala ya azabtar da su a cikin wuta, wal iyazu billah, Allah ya kiyashe mu. To aka ce shine saɓani fi ma kanu fi yakhtalifu, cikin abin da suka zama suna saɓani. Waɗancan sun bi Allah da tauhidi da ikhlas, ala lillahi dinul khalis, waɗancan kenan. Waɗannan kuma sun ce ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, sun bauta ma wani Allah, kuma sun ce watan babu abin da yasa suke bauta ma wani Allah sai don su kusanta su zuwa ga Allah. Ai kaga saɓani ne wannan. Waɗannan akan gaskiya, waɗannan akan ƙarya, waɗannan akan shiriya, waɗannan akan bata. To shine hukunci. Amana ta biyu kuma, wallahu yahkumu bayna abidina wal ma'budin. Wasu suka ce kuma yana da ba da wata ma'ana daban tsakanin waɗanda suka bauta ma wani Allah da su ɗin da aka bauta ma wa Allah zai yi hukunci ran tashar kiyama. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci bainahum, tsakanin su, fima kanu fihi yakhtalifun, tsakanin abidina da ma'budina, waɗanda suka yi bautar da waɗanda aka bauta mawa, za su rantsetseniya, su yi tsinuwa tsakaninsu: wallahi mu ba ku bauta mana ba, wallahi ba ku bauta mana. Su kuma su ce wallahi su suka bauta mawa. To daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci a tsakaninsu gabaki ɗaya. Bayan sun gama tsine wa juna, sun gama zargin juna, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to zai yi hukunci tsakaninsu. In wanda aka bauta mawa ɗin ba da izininsa ba, ba da yadda shi ba, bai da komai. Wasu bauta wa Annabi Isa, Allah Tabaraka wa ta'ala watan ya tsarkake Annabi Isa, ya san Annabi Isa tsarkakakke ne don bai ce a bauta masa ba, bai ce a bauta masa ba. Don haka hukunci Annabi Isa bai da alaka da abin da suka yi, Allah ya hukunci kenan. Su kuma da suka bauta wa Annabi Isa suna wuta. Haka na ma duk wanda ya bauta wa wani Allah, in wanda aka bauta man ba shi ya ce a bauta masa ba, a to wanda aka bauta man bai da alaka da wanda ya yi bauta. Kaga yin hukunci tsakanin su kenan. In kuma waɗanda su ne da yawunsu da yaddarsu aka bauta musu, to duka Allah ta'ala hukuncin da zai yi tsakaninsu zai yi hukunci na jefa su a cikin azaba gabaki ɗaya. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah Tabaraka wa ta'ala haƙiƙa la yahdi, bai shiryatar da man huwa kadhibun, wanda ya zama maƙaryaci, kaffar, wanda yake mai yawan kafirci, mai yawan butulci. Domin mai yawan butulci, duk wanda Allah ya samar da shi, ya bashi babban ni'ima, ya bashi rayuwa, ya bashi babban ni'ima, ya bashi kaza, ya bashi babban ni'ima, amma duk ni'imomin nan gaba ɗaya ya butulce wa Allah, ya ƙi ɗayanta Allah, ya ƙi bauta wa Allah, ya ƙi ikhlasi a cikin bauta, ya yi butulci. Don haka ya zamo mai tsananin kafirci kuma mai tsananin butulci, duk an fassara shi. Yajuzu an yakuna wannan cewa inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, yana iya yiwuwa ya zamo, inji malaman nahwu, ya zamo khabari ne na biyu a bisa wallazina ittakhadhu min dunihi awliya'a, ba an ce mubtada ba ne. To sannan amsa shi Shine khabari na biyu, shine khabari na farko. To inna Allah yahkumu bainahum shine habari na farko. Kaga waɗannan da suka riƙi watan ababen bauta ba Allah subhanahu wata'ala ba, to su ne sai Allah ta'ala ya ce inna Allah yahkumu bainahum, haƙiƙa Allah mai hukunci ne a tsakanin, zai hukunci a tsakanin su. Kaga mu khabari na farko kenan. To khabari na biyu sai aka ce inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah Tabaraka wa ta'ala bai shiryatar da wanda ya zama makaryaci, kaffar, mai yawan kafirci. Haka nan ma cewa inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, sai suka ce khabari ne na biyu, kuma zai yi ya zama isti'nafi ne, sabuwar magana ce ba ta da alaka da waccan ta farko. Inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, wannan yana nuni zuwa ga nufus, watan na masu saurare, watan zuwa ga abin da halinsu zai kasance a nan duniya da kuma halinsu a lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala fa yujabu bi anna Allah la yahdi, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai shiryatar da man huwa kadhibun kaffar, ay yadharuhum fi dalalihim. Allah mai barin su ne a cikin watan batan da suke ciki, sannan kuma yana jinkirta musu har ranar sakamako. Ba da an bayyana lahum ad-din, bayan yayi bayanin addini gare su, fa khalafuhu, suka saba mashi. Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa wallahu la yahdi, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai shiryatar da waɗannan ilal haqqi, zuwa ga tatattar gaskiya, wa dinihi, zuwa ga addininsa na musulunci, wal iqrari bi wahdaniyatihi, da kuma iqrari zuwa ga kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ba zai datar da su akan haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai datar da su akan haka ba. Duk wanda ya zamo kadhibu, maƙaryaci, wanda ya kirkira ƙarya jingina ga Allah, duk wanda ya bauta ma wani Allah maƙaryaci ne. Duk wanda ya bauta wani Allah kaffarun ne, domin ya butulce wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya halicce shi kuma shi ke bashi komi, amma ya butulce mishi ya bauta wa wani Allah, to ya zama kadhibun kuma ya zama kaffarun. To dan kaffaru siga ce ta mubalaga, fadalla zalika ala anna alladhina qalu, wannan sai ya shirye ta zuwa ga waɗannan da suka ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, jami'una bidhalika bayna al-kadhibi wal mubalagha fil kufri. Sun hada sifofi biyu masu muni. Waɗannan da suka bauta ma wani Allah sun hada sifa ta ƙarya, domin duk abin da za su faɗi ƙarya ne, wanda za su bauta ma bai cancanci a bauta mashi ba. Sannan kuma sun haɗa sifa ta kai matuƙa cikin kafirci, domin kai matuƙa ne cikin kafirci da kuma butulci bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wata inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, wanda yake mai yawan butulci ko mai yawan kafirci, bi ibadatihi ghayra Allah, da bauta ma wani Allah da yayi. Law arada Allah an yattakhidha waladan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce da Allah yana nufin bisa ga kaddarawa ya riƙi da, Allah ba abin da zai yi da, ba abin da zai yi da subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Amma wannan misali ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake bugawa dan raddi ga kafirai masu jingina wa Allah da. Wannan watan jingina ɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to su ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa raddi cewa ai wannan a cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa, ai wannan akwai wani misali da za a buga musu, kuma su ce ɗan wanda suka ce Allah ya riƙi ɗa ɗin, mushrikan Laraba ake magana da su, sai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙi ƴaƴa kuma mata. Sai Allah ta'ala yake buga musu misali, ma'ana da al'amarin yana yadda suka faɗi, da lamari haka yake kama ya zu'umuna, kamar da suke rayawa. Aka ce wa haza sharɗun, cewa law arada Allah, da Allah ya nufi, sharaɗi ne wanda bai tabbatar da aukuwar abin, kuma bai tabbatar da halattuwar aukuwar abun, bal huwa muhalun. Amma ce Allah ya riƙi ɗa, kwata-kwata ya koru ga Allah subhanahu wata'ala. Amma wannan abu ga misali ne, wa innama qasada tajhilahu. Allah tabaraka wata'ala yayi nufin ya bayyanar da jahilcin su ne qarara, A cikin abin da suke da'awa da rayawa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ɗa, ko almala'ikatu banatullah, mala'iku ‘ya'ya ne mata kuma na Allah, subhanallah. To shine Allah ta'ala yake mayan musu da martani da raddi, yake cewa law aradna, a wani wuri, an nattakhidha lahwan lattakhadnahu. Irin wannan misali ne, Allah ya fi ƙarfin wargi, amma kuma yana cewa da zai riƙi misali wargi ɗin misali, kama yaz'umuna, kamar yadda suke rayawa, sai ce lattakhadnahu min ladunna, ai da mu riƙe shi min ladunna, daga gare mu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kunna fa'ili, in dai har za mu yin. To Allah ya tsarkaka gabarin yayi wargi, Allah ya tsarkaka gabarin ya riƙi da. Yace kullu hadha min babi sharti, duk wannan yana daga babu shar'i ne. Kuma wa yajuzu ta'liqu shar'i ala al-mustahili li qasdi al-mutakallim. Yace ya halatta rataye sharadi akan abin da yake korarre, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce law arada Allah an yattakhidha waladan, ai kaga ya riki daɗin ya koru, to amma an rataye wannan sharadi gare shi. To wannan ya ce ya halatta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Allah ya yi nufin ya riƙi ɗa kamar yadda suke rayawa, to ai lastafa mimma ya khaluqu ma yasha'u. Yace lastafa, da ya zabi, ma yasha'u, abin da ya so, mimma ya khaluqu, daga abin da ya halitta. Ma'ana ko halittar tashi ai sai ya zaba waɗanda suke mafifita in har zai riƙa din. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ya tsarkaka ga barin ya riƙi ɗa. To da zai riƙan, ai ba mata zai riƙa ba. Su ko kafirai sai suna cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne kuma na Allah, waliyazu billah. Sannan suna cewa Lata da Uzza da Manata duk waɗannan sunayen mata ne. To shine Allah ta'ala ya ce law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa, ai da ya zaɓi ma sha'u, abin da ya so, min ma ya khluqu, daga abin da ya halitta. Amma ka cokam subhanahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ya tsarkaka ga barin ya riƙi ɗa, ya tsarkaka ga barin ya riƙi abokin tarayya, ko namijin ma ko mace. Huwa Allahu alwahidul qahhar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine alwahidu, madayancin sarki, wanda yake lam yalid wa lam yulad, sannan kuma alqahhar, wanda yake marinjayin sarki. Wannan sifofi na huwallahu, shine Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya cancanci abauta masa, wanda yake tilo shi kadai, kuma alqaharu, wanda yake marinjayin sarki, raddi ne akan masu jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala abin haihuwa, masu itikadin cewa mala'iku ya mata ne na Allah.
خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج، يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون.
Ya'taqiduna anna lillahi banatin. Kafirai suna itikadin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ƴaƴa kuma mata. Su ne ƙabilar Khuza'a da Kinana. Kanu yaquluna, suna cewa almala'ikatu banatullah, wai mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah.
Subhanallah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wannan maganan karara, kaga nan raddi aka yi musu, amma kaman ba a ambaci asalin raddin ba. To asalin raddin, wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Watan kafirai mushrikan Larabawa sun sanya mala'iku, sun ɗauki mala'iku waɗanda su tsintsar bayi ne na Allah, sai waɗannan mushrikan Laraba suka ɗauke su ‘ya'ya ne kuma mata. Wani wuri ce wa yaj'aluna lillahi albanat subhana wa lahum ma yashtahun. To nan fa ayoyi ne da yawa waɗanda Allah ke musu raddi, saboda magana tana da nauyi wajen Allah, cewa Allah yana da ɗa kuma mata. Yace ai cewa yana da ɗa ɗin ba laifin da ya kai shi, ba abin da ya kai shi. To sannan kuma ƙasƙanta daraja da wulakanci bai fi kuma su ce ko cikin 'ya'yan waɗanda aka fi wasu ne na Allah. Mata ayan fi su daraja, maza sun fi mata daraja. To sai su ce wai maza ne nasu amma mata na Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ga baki ɗaya cewa Allah ya riƙi ɗa, wannan babban laifi ne. Sannan kuma cewa mata ne kuma su ne na Allah, kuma shi ma wani babban laifi ne. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu raddi, waj'aluna lillahi albanat, in sun zo rabo sai su ce ‘ya'ya mata su ne na Allah. Sai Allah ta'ala ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji ya riƙi ɗa ma ko mace ko namiji. Ya ce amma walahum ma yashtahun, su wanda suka fi so shine nasu, ‘ya'ya maza kenan. Saboda ayar Qur'ani ya faɗa mana in an yi ma ɗayansu bushara cewa ya haifi ‘ya mace, fuskarsa zai yi kinis-kinis da baƙin ciki yinin gaba ɗai, wato ba za a ga annurin shi ba, ba za a ga sakewar shi ba, saboda baƙin cikin an haihuwan mai ‘ya mace. Har ma ya riƙe shawarwarin to ya zai ya halakar da ita, amma kuma kaji ita yake danganawa ga Allah, ita yake danganawa ga Allah, kuma Allah nan shi ya halicci mazan da matan. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana sanya su ‘ya'ya mata, sanya ‘ya'ya mata ga Allah subhanahu wa ta'ala ko ma maza. To duka wannan kafirci ne, nau'in kafirci ne daga nau'o'a na kafirci. Don haka yi ta bayani cewa ai su ce ‘ya'ya maza su ne nasu, mata na Allah, wannan kismatun diza. Watan rabo ne wanda yake akwai ƙwaruwa, akwai ƙwange a cikin wannan rabon. Su maza ne nasu, amma mata na Allah subhanahu wataala. Yace qismatun ghairu adila, wannan rabo ne wanda yake ba kan adalci ba. Wa annaha min a'zamil batil, a cikin banna da ƙarya babu kamar wannan. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani a nan, yana cewa law kana muttakhidan waladan, da Allah zai riƙi da, subhanallah, Allah ya tsarka gabar ya riƙi da, to da ai lasdafa a hasanan nasibai ne, zai zaɓi daga cikin waɗanda suka fi daga cikin rabon nan guda biyu. Don haka sai wa wabbahahum, ya urustar da su akan wannan mummunan aiki nasu. Don haka yake cewa alakumuz zakaru wa lahul unsa, yanzu ku shikenan, watan mazaje su ne naku, amma Allah shi ke da mata. Tilka izan qismatun diza, tilka idan qismatun diza. Ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadhibun. Astafa albanati ala Albanin ma lakum kayfa tahkumun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, haƙiƙa da yana daga ƙaryarsu suna cewa Allah yana da ɗa, ya riƙi ɗa. Haƙiƙa waɗannan maƙaryata ne. To kuma da ya tashi riƙon ɗan kuma sai ya riƙi wanda yake ƙasƙantacce, ma'ana wanda yake an fi shi, ya sai zaɓi ‘ya'ya mata akan maza. Malakum kaifa tahkumun, wannan hukunci da kuke wani iri ne? Afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha min al mala'ikati inasa innakum lataquluna qawlan azima. Allah Tabaraka wa ta'ala wani wuri kuma zai musu raddi, yace yanzu ku shikenan sai Allah ya zaɓe ku ya ba ku ‘ya'ya maza, amma shi in ya tashi sai ya riƙi mata, su ne mala'iku ne. A'a, innakum lataquluna qawlan azima, kuna faɗin babban magana fa, cewa Allah ya riƙi ɗa ma ita kanta babban magana ce. To sannan kuma a ce ya riƙi waɗanda aka fi. Amittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin. Dan shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙi 'ya'ya mata daga abin da ya halitta, shi bai halicce su, amma ku ya zaɓe ku ya ba ku maza. To duka waɗannan watan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana musu raddi da waɗannan. To daga ƙarshe ma sai Allah ta'ala yake nuna musu ai da cewa da ‘ya'ya maza, masu cewa yana da ɗa, kamar masu cewa Masihu ibnullah da masu cewa Uzairu ibnullah, ai kaga waɗannan duk mazaje ne. Da su mushrikan Laraba masu cewa almala'ikatu banatullah, ai dukkan su dai sun dangana ma Allah ɗa ko? Wasu su dangana maza kamar irin watan Nasara da Yahudawa su ce Masihu ibnullah, wancan su ce Uzairu ibnullah, su kuma ce wa'annan ko mushrikan Laraba su ce almala'ikatu banatullah. To dukkan su gabaki ɗaya watan sun taru a cikin babban laifin da ba laifin da ya kai shi, sun tabbata a cikin laifi. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nanata wannan magana cewa ya riƙe da, ya riƙe da, mi Allah zai da shi faɗa ana riƙon ɗa ne don dalili biyu. Haka Alƙur'ani ya mana bayani. Kissan ta Annabi Zakariya. Na farko dai, kana tsoro zaka tsufa, rayuwarka ta kai tsufa, ka kasa. In ka kasa, ɗanka sai ya zamo gatanka. Duk abin da kake wa kanka da yanzu in ka kasa, sai ɗanka ya maka. Ka ji dalili da ake sa a nemi ɗa. In kuma ka ƙare gaba ɗaya kai wa fati, sai ɗanka ya gaje ka. Haka Annabi Zakariya ya ce, rabbi inni wahana al'azmu minni ko washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Hayya rabbi inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Kaji dalili, in yayi wafati ya gaje shi, in ya kasa saboda tsufa da kasawa ya zamo gatan shi. To cikin waɗannan dalilai guda biyu, wani dalili yake da alaka da Ubangiji? Allah Tabaraka wa Ta'ala bai da alaka da kowane ɗaya daga cikin waɗannan, domin shine alhayyu kuma shine alqayyum. Alhayyu rayayyen sarki, ba maganar mutuwa, rayayyen sarki ne kuma famanan madawwami, ba maganar karewa, sai ya karar da kowa ma sai ka ji ya ce inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilayna yurja'un. Yace muke gaje ƙasa da abin da ke kanta gabaki ɗaya, to ina magana kuma karewa. Sannan kuma shine alqayyum, kyafta ido baka isa ka kyafta ido ba sai da izinin shi. Gira ta kyafta sai da izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dukkan kaunu gaba ɗaya halitta bata isa tasirin komi ba sai da izinin Allah. Shine mai tsaye da tsatsara al'amuran halittarsa gaba ke ɗaya, to ina kuma gajiyawa ta taso? Kaga bai da alaƙa da dalilan da ke sa a nemi ɗa. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsarkaka watan gabarin watan yarin gida. Don haka wannan maganar tana da nauyi a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka yake cewa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sai ce laqad ji'tum shay'an idda, takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani abda. Yace wai sun ce Allah ya riƙi da, kai kun zo da babban magana. Wannan babban magana ce, sammai na kusan su kyakkece in an ce Allah ya riƙi ɗa. Watan ƙasa tana kusan ta kyakkece, duwatsu sun kusan su mulmulo daga tsororuwar da suke, saboda me? Yace an da'u lir-rahmani walada, saboda sun ce Allah na da ɗa. Ai bai kamata kwata-kwata a dangana ɗa ga Allah subhanahu wataala. Komi kowa bawan Allah ne. In ku ana magana bauta, ba magana kuma bunuwa. In an ce bayin Allah, to ai kuma kore zaman su ‘ya'ya kuma ya tabbata, ba su da alaƙa. Allah Tabaraka wa Ta'ala shine Rabbu, watan mahalicci, kuma wanda ya samar da halitta, mai renon halitta. To ina kuma maganar bunuwa kuma ta taso, a ce akwai wasu waɗanda za a ce waɗannan ‘ya'ya ne mata na Allah, kowa ne ɗa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To duka watan ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Don haka sai Allah subhanahu wataala ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, huwa Allahu al-wahidul qahhar, shine Ubangiji wanda yake al-wahidu madayanci, al-qahharu marinjayin sarki. Tanazzaha ta'ala wa tanazzaha wa taqaddasa, ya tsarkaka, ya ɗaukaka, ya tsarkaka gabarin ya riƙe da. Fa innahu al-wahidul ahad, shine madayanci ɗaya tilo, al-fardu samad, wanda yake shi kadai abin nuhi da buƙata, allazi kullu shay'in abiduhu, shine wanda komi kowa bayinsa ne subhanahu wata'ala, kuma komi kowa faqirun ilaihi, mabukaci ne zuwa gare shi, wa huwal ganiyyu amma siwa, mawadaci ne gabarin duk abin da ba shi ba, wanda ya rinjayi dukkan komai da kowa, komai da kowa na kankan da kai zuwa gare shi subhanahu wata'ala. Saboda haka tabaraka wa ta'ala amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka, ya ɗaukaka gabarin abin da kafirai suke faɗa masa na ya riƙiɗa. Don haka sai ya ce khalaqas samawati wal ard, khalaqas samawati wal ard bil haqqi. Allah subhanahu wa ta'ala shine fa wanda ya halicci sammai da kasai bil haqqi, da gaskiya. To nan ya gama raddi ga masu cewa ya riƙiɗa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyar da wannan Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alwahidu alqaharu, wanda ake kiran ku zuwa ga ku bauta mishi ku ɗayan tashi, shi ba ne wanda ya halicci sammai. Sai aka kawo ababen da in ka kalle su zaka tabbatar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine macancanci a bauta masa, shine macancanci a bauta masa. Sannan kuma watan su ba halittar su ba ma, bari su tsaya su ji Allahn da ya halicce su kuma shine wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasai bil haqqi, da gaskiya. Aka ce wannan jumla bayanun, bayani ce ga jumlar huwa Allahu al-wahidul qahhar, huwa Allahu al-wahidul qahhar da aka karanto. To sai Allah ta'ala na bayanin ta, ma'ana Allah subhanahu wataala shi ya halicci waɗannan awalim duka, al'alam al'ulwi was-sufli, na sammai da ƙasai gabaki ɗaya, kuma shine mai tasarrufi a cikinta tare da girmanta, tare da ɗaukakarta. Ai ba halittar ta kai sama, misali a idonmu, a ganinmu ba halittar kai sama. Don haka Allah ta'ala in zai yi bayani, zai kafa hujja da misali, sai ce a antum ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha fa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Duk waɗannan sun fi ɗan adam girma. To ɗan adam mai kafirci, mai cewa Allah ya riƙi da yi wa Allah abokin tarayya, to shine Allah ta'ala yake mai da martani shi ma na biyu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala fa alwahidul qahhar shine wanda ya halicci sammai, ya halicci kasai bil haqqi, kuma da gaskiya, ma'ana ba dan wargi ba, bil haqqi don a bauta masa, bil haqqi don a gano kamala qudratihi, cikan kudurarsa da ikonsa, bil haqqi don a gano shi kadai ya cancanta a bauta masa. To shine ma'anar bil haqqi. Wannan yana bayyanar da ma'anar wahdaniya da ma'anar qahariya. Kaga in an ce alwahidu alqaharu, in ba a ƙara fahimta ba, to sai Allah ta'ala ya ce wanda fa ya halicci sammai, wanda ya halicci ƙasai fa, wanda ya halicci abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, dibi sama, dibi watan ayoyin da ke sama, rana, wata, taurari, giragizai da sauransu dai, duka waɗannan ayoyi ne da ke tattare, ke da alaƙa da sama. To wanda duk ya fahimci halittar sammai da ƙasai zai tabbatar da Allah Tabaraka wa ta'ala alƙaharu, sannan zai tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala alwahidu ne, shi kaɗai yake, don a halittar sammai da ƙasai ba wanda ya taya shi, ba wanda ya taya shi. Don haka in an ce alwahidu ne, to halittar sammai da ƙasai za su ƙara fito maka da ma'anar a fahimce ta ƙarara. Allah Tabaraka wa ta'ala yake wannan bayani, ya ce khalaqas samawati, shine wanda ya halicci sammai, wal arda, da ƙasai, bil haqqi, da gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su bil haqqi, da gaskiya, ma'ana lil mulabasati, ay khalaqahuma khalqan mulabisan lil haqqi, ya halicce su Halitta wadda take cuɗanye da gaskiya, babu ƙarya a ciki, babu wargi a ciki. Don haka ma malaman tafsiri sun yi fassara watan bil haqqi da gaskiya ba da wargi ba, saboda ayoyi da suke tabbatar da haka. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma la'ibin, wa ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma la'ibin. Allah ta'ala ce ban halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakanin su dan wargi. To kaga bil haqqi shine ma'anar da gaskiya. Ai Allah ta'ala bai halicce su ba illa bil haqqi, sai dan gaskiya. Kaga wannan ayoyi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke kira zuwa a fahimce su don a tabbatar da kadaitarsa, kuma a tabbatar da watan kamala qudratihi tabaraka wa ta'ala, cikar ƙudurarsa subhanahu wa ta'ala.
Yukawwiru al-layla.
Yace wa yukawwiru al-layla 'ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl. Ya gama bayani akan halittar sammai da ƙasai da ayoyin da ke ciki, to kuma yayi intiƙali a jawabi, ma'ana intiƙali cirawa a jawabi, a bayani. Yanzu kuma zai ci gaba da ambaton wata aya ko wasu ayoyi da ke tabbatar da cikar ƙudurarsa subhanahu wata'ala. Sai ce yana daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ke tabbatar da kamala ƙudratihi cewa yukawwiru laila ala nahari, shine fa Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake nade al-laila yini ala nahari, dare ala nahari akan yini. Ma'anan nadewa, sai aka yi misali yadda kasan mai naɗa rawani yana naɗawa, shine kauru, naɗawa a wani abu kaman zare ko kyalle za a naɗa shi ga kai, aka ga rawani a kai ake naɗawa. Wannan haɓar in ka naɗo ta, wata haɓar za ta rufe wannan haɓar, wannan ita ma in ka naɗo wata haɓar za ta rufe wannan haɓar. Sai Allah ta'ala ya yi misali haka yake tafiyar da lamarin dare da rana. Ana cikin yini ana zagayawa, ana cikin yini ana zagayawa kamar mai naɗa rawani. To haka ana nan wannan haɓar sai a rufe ta, sai wata ta bayyana. Ana cikin yini sai Allah ta'ala ya zo da dare sai ya naɗe yinin gabaki ɗaya. Ina yinin yake? Wallahu a'lam. Mai iko akan kowa da komai ya naɗe shi, ya tafiyar da shi, ya zo da dare. Haka ana cikin daren kuma sai Allah ta'ala ya naɗe shi, ya naɗe shi, ana nan sai kaga kuma yini ya bayyana. To wannan na daga ayoyi na Allah waɗanda ke tabbatar da kamala ƙudratihi tabaraka wa ta'ala. Shi ma ya ce bayanun, wannan bayani ne li kaifiyati tasarrufihi, don kaifiya ta tasarrufin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin abin da ya ambata na bayanin halittarsa. Ya ce khalaqa, yayi halitta, yayi halitta. To wannan cewa yayi halitta din, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala na bayanin yaya yake tafiyar da lamarin dare da yini. Wannan jumla ta yukawwirul laila aka ce bayanun, bayani ne sanin nabiyu, kaman lisafi Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi akan abin da ya shafi ayoyinsa waɗanda za su zai kafa hujja da su akan kaɗaitarsa, wanda zai kafa hujja da su akan cewa ya yi mahalitta ni'imomin da da za su tsaya su kalli ni'imomin za su ɗayanta shi, da za su tsaya su kalli waɗannan ni'imomin za su bauta wa Allah, da za su tsaya su kalli waɗannan ni'imomin ba za su yi wa Allah shirka ba. To waɗannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai kawo wannan aya yukawwiru. Wasu kuma suka ce a shigarwa, yukawwiru yana shigar da al-laila dare akan yini. Ana nan cikin yini, ya aka yi, ya aka yi, ba a tantance ba, kawai sai dare ya shigo. Sannan kuma wa yukawwiru nahara ala al-layl, yana shigar da nahara yini ala al-layli akan dare. Ana nan cikin dare sai kawai yini ya shigo. Faizidu kuma yana daɗuwa, ɗaya na daɗuwa, ɗaya kuma yana watan ragewa, ɗaya na daɗuwa, awoyi kenan. Awoyi za ka ga wani lokaci awoyin dare sun fi tsawo a wani lokaci, na yini sun gajartu. To abin da ya gajartu na awoyin nan, ma'ana ya tauye daga awoyin yini ya ƙaru a dare, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ce yukawwiru, shine yake shigar da abin da ya tauye daga yini A cikin awoyin dare yanzu sai ga dare ya fi yawa, awoyinsa sun fi yawa, ko kuma wani lokaci ya zama watan yini shi ya fi awoyin dare yawa. Duk an fassara shi da yukawwiru laila ala nahar wa yukawwiru nahara ala layl. Allah Tabaraka wa ta'ala duk shi ke da wannan iko. Watan kaman bayani ne akan khalaqas samawat wal ard. Abinda ake ce mata takwiri hakikatan shine allafu, nadi. Nadi kamar da aka yi misali na nadi ga kai wanda ake ce marawani. Ka san wannan haɓa in aka naɗo wata haɓa za ta rufe wannan haɓar, ita ma wata haɓa za ta rufe ta. To haka dare ke rufe yini, yini ke rufe dare. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke shigar da yini a cikin dare, yake shigar da dare a cikin yini. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake haka domin nuna ƙudurarsa da kuma cikar ikonsa da kaɗaituwarsa subhanahu wa ta'ala. Yace wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, ala huwal azizul Ghaffar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa sakhkhara. Kaji kuma wata aya, yana ci gaba da ambaton ayatuhu, dalaila qudratihi, dalaila wahdaniyatihi, da dalaila istihqaqihi al-ubudiyya. Watan dalilai da suke tabbatar da cikar ikonsa. Wannan abun fa ba mai yi in ba shi ba. Shine yake nunawa wannan abun fa ba mai yi in ba shi ba. Mai wannan kaushi ba wanda ya cancanta abota masa in ba shi ba. Mai wannan kau ba wanda ya cancanta abota masa in ba shi ba. To shine sai ya ce watan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, ya ce wasakhara shamsa, kuma shine ya hore ash-shamsa rana, wal qamara, kuma ya hore al-qamara wata, kullun yajri li ajalin musamma. Kullun, kowane a cikin rana da wata, yajri yana gudana, fi falakihi, a cikin falakinsa, li ajalin, zuwa ga ajali musamman abin ambato. Aka ce li yawmil qiyamati. Wannan abun yana ci gaba watan kullun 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 haka har zuwa tashar kiyama. Don haka ma can sai ce ya amfani da watan fi'ili mudari wajen yukawwiru, yukawwiru. Ai kaga abin da yake nuna watan abu ne wanda ake yi continuously. Wannan dare na nan a shigo da yini, yini na nan a shigo da dare. Aiki ne da Allah ke yi kullum, aiki ne da Allah ke yi kullum. Da haka sai ya ce ya hore rana da wata, kowane ɗaya daga cikinsu ya jiri yana gudana li ajalin musamman har ya zuwa ajali abin ambato. Aka ce li yawmil qiyamati, zuwa ran tashar kiyama. Wasu kuma suka ce a'a, awoyin da Allah ya ɗiban ma kowanne daga cikin rana da wata. Rana watan ta bayyana kafin ta ɓuya, awa nawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗiban mata? To tana nan tana gudana har gwargwadon awoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗiban mata, sannan sai ta ɓuya. Haka nan shi ma wata, haka nan rana, haka nan wata, haka nan suke jujjuyawa ko da yaushe. Wasu suka ce li ajalin musamman ɗin har zuwa tashi alkiyama. Ala huwal azizu al-ghaffar. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ala, ku saurara, huwal azizu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai halittar sammai da ƙasai ɗin nan da abin da ke tsakaninsu, wanda yake tafiyar da ko yake shigar da ko yake naɗe dare akan yini, yake shigar da ko tafiyar da ko naɗe yini akan dare, to shine al-azizu, huwal azizu, shine marinjayin sarki. Aka ce shi ma nan yana karantar da nuna ƙudura ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mai waccan halitta fa, mai wa'incan halittu, wanda ya kaza ya kaza ɗin nan, huwal azizu, shine marinjayin sarki. Wasu kuma suka ce wa'idi ne, narko ne. Kun ga wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ke tasarrufi yake jujjuya rana da wata, wanda yake tafiyar da yini ya zo da dare, ya tafiyar da dare ya zo da yini. Kaga duk wannan abin da ke nuna kamala kudratin lahi ko? To duk wanda ya kafirce mashi ya sani fa bai buwaye shi ba, domin Allah huwal azizu, shine marinjayin sarki.
Wanda duk, ma'ana duk wanda bai yi itibari da waɗannan ayoyi ba na Allah subhanahu wataala, ya kadaita shi, ya bi shi, ya yi da'a gare shi, to ya sani fa Allah marinjayin sarki ne, ba abin da ke buwayarsa, kuma yana azabtar da waɗanda duk suka bijire masa, zai musu hukuncin da ya dace da su. To kuma sai daga baya sai ya ce Al-Ghaffar. Ba wai azaba kaɗai Allah ya tanada ba, duk kafircin da mai kafirci zai yi, da zai yi shekara 100 kaza yana kafirci, yau da ya ce Allah na tuba ka yafe mini, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam, Al-Ghafaru ne, Al-Ghafaru ne, ya gafarta masa. Haka sai ya kawo sifofin nan guda biyu. Malamai suka ce Allah ta'ala saboda watan bil mu'minina rahima ne, mai rahama ne ga mu'minai, sannan kuma mai jin kai ne ga talitta shi baki ɗaya. Har yanzu yana musu tallar su tuba, duk kafircin da suka yi, komi girman shi, komi yawan shi, Allah Tabaraka wa ta'ala in sun tuba zai gafarta musu. Ma'ana yana tallar su nemi gafara, su ɗayan tashi, su ɗayan tashi, su bauta mishi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Shine al-gaffaru li awliyaihi, mai gafara ne li awliyaihi, ga masoyansa waɗanda suka bi shi, suka ɗayanta shi, suka tuba daga laifukansu. Khalaqakum min nafsin wahida.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ja hankula zuwa ga ababen da za su tabbatar da ayoyi masu tabbatar da ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, duk an gama wannan yawatawa da hankula zuwa ga su lura da ayoyin Allah. To yanzu kuma kowa ya dawo ya dubi kansa. Sanurihimu ayatina fil afaqi. To an gama bayanin afaqu, to yanzu wa fi anfusihim. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce khalaqakum min nafsin wahida. To duk ku lura da waɗancan ayoyin, kun fahimce su, to kuma ku zo ga wasu ayoyi. Kai ka tsaya karan kanka ka ga ayoyin Allah, ababen mamaki na Ubangiji tabaraka wa ta'ala waɗanda ke nuna kamala ƙudratihi, waɗanda yayi ya samar da su a cikin ka kai karan kanka. To sai ya ce khalaqakum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda watan ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai ɗaya gudanya, shine Annabi Adam alaihi salam. Thumma ja'ala minha zawjaha, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da zawjaha, matar wannan ran, ita ce Hawwa, minha, daga halittan nan ta Annabi Adamu Allah ya samar da matarsa, ita ce Hawwa. Wa anzala lakum, kaga wannan duka ababen ban mamaki ne. To ka tsaya ka lura yadda Allah ya samar da abubuwan ban mamaki. Dibiji, dibiji, inna fi zalika la'aya. Ayar ji kadai ka tsaya kana tsokacinta, yadda Allah ya samar da wani maganaɗisu a cikin kunne wanda yake sa ka ji duk abin da za a faɗi, kamar ya zai tsakanin maganar wane da ta wane, sautin wane da na wane, wannan ƙara ta kaza ce, ta ƙaraurawa ce, wannan ƙara ta kaza ce, kuma na'urar da ke tantance kuma duk guda ce, duk guda ce. Sannan ka komo a wajen ido, maganaɗisun da ke gani yadda ke tantance wannan baƙi ne, wannan fari ne, wannan ja ne, wannan kaza ne, kuma na'urar da ke wannan aiki guda ce.
amma take tantancewa. Iko da ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin gani ya isa. Sannan ka koma wajen ɗanɗano, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya samu a ɗanɗano, harshe ala wadda take a wajen ɗanɗano guda ce, amma kuma wannan in ka ɗanɗana sai ka ce wannan mai ɗaci ne, saƙon da zai aika ma ƙwaƙwalwa wannan mai ɗaci ne, wannan mai tsami ne, wannan mai bauri ne, wannan mai ɗaci ne, wannan mai kaza ne, wannan mai kaza ne. Amma kuma na'urar da ke wannan aiki ita guda ce, amma take tantancewa akan wannan. Inna fi zalika la'aya, a cikin wannan akwai aya. Sannan dai halittu, abubuwa na ban mamaki waɗanda suke a halittar ɗan adam, injunan da Allah subhanahu wataala ya tanadar a cikin jikin ɗan adam har ya koma gare shi, watan ba ranar da ba su aiki, ba ranar da ba su aiki, aiki suke yi, aiki suke yi, aiki suke yi. Wannan duka akwai ayoyi. Don haka yake cewa a sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. To fi anfusihim din ne nan Allah ta'ala ce khalaqakum min nafsin wahida thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al-an'ami. Kamar an ce lokaci yayi ko? Za mu tsaya a nan saboda kada mu fita lokaci. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladashi, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wannan sako na Allah subhanahu wata'ala da muke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Ubangiji Allah ya azurta mu fahimtar shi, Allah ya azurta mu aiki da abin da ya fahimtar da mu, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai saƙonni?
Na'am.
To bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwanuka, ya ƙara kusanci ga shugaba sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Jiya wata bayar Allah ta aiko da sadakar nono tana bara addu'a ga malam wadda take makwabciyar masallaci. Haka Alhaji Ahmad Sada ya aiko da sadakar ₦1000, ina neman addu'a ga malam. Haka kuma wani bawan Allah shi ma aiko da sadakar ₦1000 yana bara addu'a. Waɗannan su ne sakunan da muke da su insha Allah.
To alhamdulillah, waɗanda suka aiko da saƙonni na sadakoki suna neman addu'a, wannan baiwar Allah da kuma Alhaji Ahmad Sada Zurmi da sauransu dai duka, Allah ya fi mu sanin bukatunsu, Allah ya biya musu bukatunsu. Dukkan abin da suke fata suke guri a wajen Allah, da mu da su gabaki ɗaya Allah ya ba mu. Abin duk da suke khaufi, da mu da su Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba kasan mu zaman lafiya, Allah ka ba kasan mu zaman lafiya, Allah ya ɗauke mana dukkan fitina, Allah ya yi mana dukkan damuwa. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya kare musulmi da musulunci duk inda musulmi suke a duniya, Ubangiji Allah ya ba su kariya. Wannan al'amari da yake faruwa a ƙasashen musulmi, Ubangiji Allah ya ɗauke mana shi, Allah ya yi mana shi. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka zama ummul haba'isin wannan sharri da wannan bala'o'a da yaɗa su a duniya, Ubangiji Allah ka karya su. Waɗannan dauloli Allah ka karya su. Daular America Allah ya karya ta. Daular Isra'ila Allah ya karya ta. Allah ya sa an zo ƙarshen su. Allah ya sa wannan ita ce marra ta zuwan ƙarshe da rugujewar su gaba ɗaya. Allah ka karya tattalin arzikin su. Allah ya karya tattalin arzikin su. Allah ya karya ƙarfin sojin su. Ƙarfin faɗa ajin da suke da shi a duniya Allah ya karya shi. Allah ya karya shi. Allah ka karya su. Allah ka ba musulunci ƙarfi. Allah ba musulunci ƙarfi da rinjaya. Allah ba musulunci ƙarfi da rinjaya. Allah ka ba musulunci ƙarfi da rinjaya. Allah ka ba musulmi ƙarfi. Allah ya haɗa kan musulmi, ƙasashen musulmi waɗanda suka bi waɗannan kafiran, Allah ka shiryatar da su. Allah ka dawo da su akan shirya. Allah ka shiryatar da su, ka dawo da su akan shirya. Allah ka shiryatar da su, ka dawo da su akan shirya. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam. Allah ka ɗauke mana dukkan bala'i. Allah ya ɗauke mana dukkan waba'i. Allah ya ɗauke mana dukkan tashe-tashe hankula a ƙasar mu Da arewacin Najeriya da duniya gabaki ɗaya, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ba mu abin da lafiya za ta nema na alkhairi, alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Magabatan mu Allah ya jaddada musu rahma, Allah ka gafarta musu, Allah sa sun huta, Allah nawwara musu, Allah ya ƙara musu kusanci da sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, dan cika mu ta zo Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah ka azurta mu husnul khatima, Allah ka azurta mu husnul khatima, Allah ka azurta mu husnul khatima, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fatiha ma salat al-fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.